Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya shirya da mu akan wannan musulunci. Ba dan da shirya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba za mu samu kamu cikin shiryayyu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya farbanta aikin hajji a kanmu zuwa ga ɗakin shi mai alhorma, ɗaki mai albarka. Ya sanya wannan ɗakin ko aikin a cikin aikin hajji, ya sanya shi dalili, dalili na shiga aljanna ga waɗanda suka yi aikin hajji tsarkakakke, waɗanda suka yi shi da niyya mai kyau, kuma suka yi shi kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Khudhu anni manasikakum", ku riƙe ayyukan hajjin ku gare ni. Ka yi iya gwargwadonka a wajen aikin hajji. Kuma aikin hajji shine takfiru lidhunub, yana karkare zunubai tsakanin bawa da ubangijin shi da sauran laifuka. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna neman taimakonsa, muna neman shiriya zuwa gare shi. Muna gode ma Allah game da ni'imomin da ya muna, kuma muna tuba zuwa ga Allah game da laifuffukan da muke aikatawa dare da rana. Muna neman Allah tsari daga miyakun ayyukan da muke aikata mu kawo nan mu dare da rana. Muna neman Allah tsari daga miyagun ayyukanmu. Babu shakka wanda Allah ya ƙaddarshe shi da shirya, ya hana ya gwada mai hanya ta ƙwarai mai ƙaƙa, to ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba. Wanda kuma Allah a cikin ƙaddarawa shi ɓatar da shi, bai nufe shi da shirya ba, ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba, domin ita shirya ta Allah ce, shi yake shirya da wanda yake so. Allah ta'ala ka samu cikin shiryayyu. Ina shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta haƙiƙani ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kaɗai. Na shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, ina yin wasiya ni karan kaina da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala a dukkan al'amuranmu na duniya. Mu ji tsoron Allah a cikin ibadodinmu, mu ji tsoron Allah a cikin kasuwancinmu, mu ji tsoron Allah a wurin ma'amala tsakaninmu da bayin Allah ‘yan uwanmu. Domin jin tsoron Allah shi ne tattali, shi ne tanadi ga musulmi daga duniya har zuwa lahira. Idan ka samu kanka cikin wa'inda ba su jin tsoron Allah, suna aikata abin da suka ga dama, to za ka waye gari cikin mutane hasararru, taɓaɓɓu. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ce, ya ku mumine na ƙwarai bayin Allah, ku ji tsoron Allah mafi haƙiƙanin jin tsoron Allah. A ƙarƙashin wannan Allah ce, kada ka kuskure ya kai bawan Allah, mutuwa ta same ka face kana mai miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah. Ya zan dokokin Allah su suke jagoranta ka ga dukkan al'amuranka, al'amuranka na kasuwanci, na al'amuranka na wani aiki, na dukkan al'amuranka na duniya. To ya zamo dokokin Allah su ne za su yi jagora zuwa gare ka, suke janka su aza ka ga hanyar da za ka aikata, ba kai ne za ka ja addinin ba. Allah ya ce kar ka kuskura mutuwa ta same ku illa wa antum muslimun, face kuna masu miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah. Ya ku bayin Allah, babu shakka Allah maɗaukin sarki ya muna baiwa, ya yi muna wata irin baiwa, wato ta samun wata farilla, ta samun wata farilla daga cikin farillai na addinin musulunci. Farilla da idan ka riƙe ta, ka yi aiki da ita gwargwadon ikonka, to za ta tsarkake zuciyarka daga dukkan miyagun ayyuka, kuma sannan za ta yi ma kariya daga zunuban da kake aikatawa. Kuma wannan ibada za ta mai da kai kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka kenan, babu zunubi tsakaninka da Allah. Ya ku bayin Allah, ku yi gaugawa Zuwa ga wannan aiki mai tsarkake ka, ku ribanci wannan ibada gwargwadon ikonku. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira zuwa gare ku, zuwa ga ɗakin shi mai alhurma, shine yana kira zuwa ga aikin hajji. Aikin hajji aiki ne wanda idan ɗan adam ya yi shi gwargwadon yadda aka karantar da shi, ya yi shi irin yadda sunna ta karantar da shi, bai bi son ran shi ba, bai bi karanta suwa ta wa'insu ba a wurin ayyukan hajjin, ya bi karanta suwa iri ta manzo sallallahu alaihi wasallama, to zai samu kansa cikin tsarkakakku, cikin waɗanda aka gafarta ma, cikin waɗanda ba su zunubi ko guda, kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su. Babu shakka Allah ya wajabta ga mutane cewa su hajjanci ɗaki, su ziyarci ɗakin shi, amma ga wanda yake da iko. Samun iko shine samun dukiya, samun kuɗi. Ga kuɗi Allah ya hore maka, za su kai ka aikin haji, za ka bar iyalinka babu takura, za ka tafi kai a wurin aikin babu takurar da rayuwarka. Sannan kuma ga abin hawa, shine samun ikon. Ga dukiya wadda za ka biya guzuri, ka bar iyalinka babu takura, babu matsuwa, babu cikin kunci, babu bashi. Sannan ka tafi da abin da zai wadatar da kai ba tare da ka samu matsuwa a cikin rayuwarka ba. Sannan kuma ga abin hawa, sannan ga ƙasa lafiya lau, babu matsala. To wannan Allah ya baka dama kenan. Domin sabila shine samun guzuri da kuma abin hawa, shine in istata ilaihi sabila. In kun ka samu iko, hanya lafiya lau, abin hawa lafiya lau, to haji ya wajaba gare ka, ya kai bawan Allah, in dai akwai abin tahiya. Na'am, yace man tata'atum ilaihi sabila wa man kafara, wanda kuma yayi jayayya, yana musun aikin haji, yana ganin ba wajibi bane, yana ganin ba farilla bane, yana ganin ba rukuni bane cikin rukunin addinin musulunci. To Allah ya ce a gaya maka, shi dai Allah mawadaci ne game da halittun shi gaba ɗaya. Duk abin da za ka yi, to Allah mawadaci ne ga duk abin da za ka aikatawa. Ya ku bayan Allah, aikin haji shina ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar wa'inda su aka gina musuluncin gaba ɗaya. Da babu su, da baka san yadda addininka zai gudana ba, da baka san yadda za ka aikata addininka ba, da baka san wanda ma ya halicce ka don kai addinin ba, in babu innan rukuna guda biyar da su ne aka gina musulunci, da faɗar manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda ya tabbata a Imam Muslim da kuma Abdullahi dan Umar, daga Umar shi karan kanshi bin Khattab, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: buniyal islam ala khamsi, an gina wannan musulunci akan ababe guda biyar. Abu na farko shine shahadati Allah ilaha illallah, ka shaida, ka tabbata ba wanda ya cancanci a bauta ma, bauta ta haƙiƙa ne, bauta ta gaskiya, ka kore dukkan wani wanda aka bauta ma a duniya, illallah, ka tabbatar da bauta zuwa ga Allah shi kaɗai. Duk wani wanda za ka bauta ma da sunan ibada, ka bi umarnin shi da sunan ibada, wanda ba Allah ba, to ka yi hasara, ka taɓe, kuma za ka zama cikin masu hasara ranar alkiyama. Sannan kuma ka tabbata wa anna Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka bi umarnin shi, ka bi karanta suwate, ka yi mai da'a, ka yi mai biyayya ga duk abin da ya tabbata da gare shi. Bayan nan, rukuni na biyu shine rukuni na sallah. Rukuni na farko shine tauhidi, shine tsintsar tauhidi, wanda akan wannan tauhidin dukkan wani annabi da Allah ya aiko duniya ya aiko shi akan karantar da wannan tauhidi. Duk wani manzon da Allah ya turo akan al'umma te, Ya aiko shi ya karantar da al'umma ta tauhidi kafin komai ya gudana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara kusan 10 aka yi ana saukar da Ƙur'ani a garin Makka, ba abin da ake sai karantar da mutane tauhidi. Ba a ba da umarni a yi sallah ba, ba a ba da umarni a yi zakka ba, ba a ba da umarni a yi haji ba. Ana son tauhidi, kaɗaita Allah, tsarkake Allah da ibada ya tabbata a cikin zukatun mutane. Sannan daga baya aka farlanta abin da ake farlanta na sauran ibadodi. Saboda haka duk wanda ya tabbata da ya waye gari bai da tauhidi, wallahi ya yi hasara, ya kuma ya ku bayan Allah. Duk wanda yake juwa wata ibada ya sarrafa ta ga wani mahalicci wanda ba Allah ba, wallahi ya yi hasara kuma ya taɓe. Shi Allah shi kaɗai ake bauta ma, shi shi kaɗai ake neman taimako gare shi, shi kaɗai ake roƙo a gare shi, shi kaɗai ake neman agaji gare shi, shi kaɗai ga arzitawa, shi kaɗai ga talautawa, shi kaɗai ga sa ciwo, shi shi kaɗai ga ba da lahiya. Duk wani wanda a duniyar nan ba mai baka arziki, ko ya ce zai arzita ka, ƙarya yake yi. Sai wanda adda arzikin, arrazaku, shi kaɗai zai arzitawa. Duk yadda kake fama da ciwo, ba wanda ya baka lahiya duniya sai shi Allah ne shi kaɗai. Ka roƙi lahiya zuwa gare shi sai ka huta. Rukuni na biyu shine tsaye da sallah, yin sallah a cikin lokacinta. Rukuni na uku shine fitar da zakka ga wanda yake da dukiya. Sai rukuni na huɗu shine bayani akan aikin hajjin. Shi a cikin rukuni na huɗu. Rukuni na biyar shine azumin watan Ramadana. Watan da ya gabata ibada ta gudana, wata ɗaya daga cikin watanni 12, babban ibada ta gudana, sai ga ibada ta wani wata kuma mai albarka mai alhorma kuma ta biyo bayan watan ibada, shine aikin hajji. Shine wa qad aqbalat alaina ayyamul azima, kwanuka masu girma sun fuskanto mu, ya ku bayan Allah. Kwanuka masu albarka su ne kwanuka guda 10 na Zulhijja a farkonsu. Kwanuka guda 10 na Zulhijja a farkon watan Zulhijja. Bayan wa'ancin kwanuka guda 10 da Allah ya muna bayani na ƙarshen watan azumin Ramadana da sun ka tattaru a cikin yini mai albarka daga cikinsu shine yini Lailatul Qadari. Sai wa'annan kuma kwanuka guda 10 da Allah subhanahu wataala ta wal fajri, ya ce wa layalin ashri, yana rantsuwa da kwanuka guda 10. Akwai kwanuka guda 10 na Ramadana ƙarshe, akwai kwanuka guda 10 na wannan watan za mu tunkara, shine Zulhijja. Kowane akwai ibada muhimmiya da wurin da Allah ya keɓe abin da za a samu a wannan yini cikin wa'annan kwanuka guda 10 na Ramadana da guda 10 na wannan Zulhijja. Cewa ashara Zulhijja allati yaquluha ar-rasul fiha, wa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani kamar yin tabbata a cikin Sunan Abi da Sunan Ibn Majah da wani shi, an samu wannan hadisi daga Ibn Abbas qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min ayyamin amalus salih, babu wani ne daga cikin yinunuka wanda ake aikin na kware a cikinsu, aikin da ahabbu lillahi, ahabbu ilallahi, aikin da Allah ya fi so a cikin wannan yini, shine min hadhihi al-ayyam, daga cikin wa'annan kwanuka guda 10, yani al'ashar. Kalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ya kai manzon Allah, walal jihad, ko da jihadi mutum zai tafi fi sabilillah, ko da jihadi za ka yi, ka je wurin yaƙi kai jihadi, ba za a kai ga wa'innan kwanukan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, illa rajulan, sai mutumin da kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita a wurin jihadi, ya kwashi dukiyar da amma Allah mallaka mai a wurin jihadi, ya sa dukiya kuma ya sa ƙarfin shi a wajen ɗaukaka addini, a wajen kariya ga addini, ya dawo babu dukiyar kuma abin nan kuma ya zama shi ma bai dawo ba, Shi kaɗai zai tariya da irin waccan ladar da za a samu. Min zalika, da wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yini na Arfa, yinin da Allah yake gafarta ma bayansa, yinin da shi ɗan yake baƙin ciki, yake cike da damuwa, saboda Allah yana gafarta ma bayansa a wannan yini na yinin Arfa. Ya tabbata daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda gare shi, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya muna khutuba, ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah qad farada alaikumul hajj, haƙiƙa Allah ya farlanta muku aikin haji. Yace fa hajju, saboda haka ku je ku yi aikin haji. Allah ya farlanta yin aikin haji ga wanda yake da iko, wanda yake da sarari, wanda yake da dama, shine wanda Allah ya hore ma dukiya ta tafiya, babu wahala, babu abin nan tsanantawa, sannan kuma babu kunci a rayuwarsa. Bayan Allah, aikin haji ana yin shi da ilimi, ba da jahilci ba. Wajibi ne gare mu mu karanci ayyukan haji kafin mu ta aikin haji. Idan muka je muka hau jirgi, muka biya kuɗi, muka isa, ba mu san abin da za mu aikata a wurin aikin haji ba. To ya za mu gudanar da aikin hajji da Allah zai karɓe shi kuma ya gafarta mana? Ayyuka ne. Abu na farko, ibada ta dukiya, ga ibada ta zuciya, ga ibada ta gaɓai. Ibada ta dukiya, za ka cire kuɗinka ka biya domin ka je ka yi ibada, domin ka ziyarci ɗakin Allah. Ibada ta zuciya shine zan kana da niyya mai kyau, kana da ikhlasi a wannan aikin hajjin da za ka yi. Za ka tafi don Allah, za ka tafi saboda Allah ya wajabta maka, za ka tafi saboda Allah ya hore ma dukiyar, kuma za ka je ka yi ibada gwargwadon yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya karanta da mu ibadat. Ibada ta gaɓɓai shine yin hankuri daga masaukinka zuwa harami, ko daga masaukinka zuwa masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin so da yawa mahajjatawa za su tafi, saboda ganin nisa a tsakaninsu da masallaci, ko dai Madina, ko tsakaninsu da harami a garin Makka, ya zan sauran salloli na farilla za su yi a gidajen da suke. Saboda mi? Akwai masallaci ne a kowane gida wanda ake soke mutane, ko masallacin nan shiya. Ya kai bawan Allah, kai da ka je wani neman lada, menene damuwarka da nisa tsakaninka da masallacin Madina, ko menene damuwa tsakaninka da nisa da harami? Sallah guda ta azzuhur wadda za ka yi a masallacin Madina ko za ka yi a harami ta fi sallah 1000 saɓanin wannan masallacin. Sallah guda ta sallah azzuhur ka yi ta a masallacin Madina ko ka yi ta a harami a Makka ta fi ka yi 1000 wani masallaci wanda ba su ba. To wannan gara ɓasa ha, ka dibi nisan tafiyarka, ka tako ƙasa ko ka shigo mota, lada ake rubuta maka, ka taho harami, kai nafiloli, kai sallah azzuhur guda, a ce ma ta fi sallah 1000 saɓanin wannan. To wani kasala za ta same ka ka tsaya? Sannan ya ku bayan Allah, aikin haji ibada ce wadda ake son ka tsarkake bakinka daga faɗin maganganu, ka tsarkake gabanka daga ayyuka na banza, daga tafe-tafe wurin ayyuka na banza. Ka zo wurin ibada, ba abin da zai kai ka sai ibada kawai. Daga masaukinka sai masallacin Madina, ko kana Makka sai harami, ba abin da kake sai ibada. Ita ta kai ka, sai sauran bukatoci na rayuwa wa'inda za ka je ka nemo a rayuwarka wasu wurare. Amma duk abin da an na sabon Allah, ya kai bawan Allah, to ka gudane shi. Duk abin da na sabon Allah zai rage ma lada ta aikin haji, zai kai ga lalacewa aikin hajjinka, to kai ƙoƙari ka nisance shi. Sannan ka san menene idan baka yi shi ba aikin hajjinka ya lalace. Wajibi ne mu san wannan. Sannan rukunan hajjin guda nawa ne? Ka san wannan. Akal mu san akwai rukunna guda huɗu. Abu na farko akwai tsawaf, wanda shine za ka yi gewar ɗaki na harami so bakwai. Akwai sa'ayi, shine Safa da Marwa.
Biyu kenan. Na farko shine harami, wanda da za ka ɗaura haramin nan, to dukkan wasu aiki na asha da faɗin maganganu na banza to su fita bakinka. Ya zan talbiya ɗi a cikin bakinka, sai addu'o'in da sun ka sawaka. Na uku, huɗu, akwai tsayuwa a wurin Arfa. Ka san guda ya samu cikas gare ka, kana lahiya lau, to aikin hajjinka ya samu tangarɗa. Amma mutum nawa ne za su biya kuɗi su taimaka, ba su damu da sanin haƙiƙanin waɗannan abubuwa guda huɗu ba? Ba ka san matsayin ɗawafi ba, me za ka karantawa a wurin ɗawafin? Safa da Marwa, me za ka karantawa a wannan wurin? Tsayuwa Arfa, me za ka yi? Ka yi wanka, ka ɗora harami, me za ka yi? To wajibi ne bayan Allah mu karanci ibada kafin mu yi ta. Kan mu je mu yi don ganin wasu sun yi, ko shi kenan in biya kuɗi in je Maka kusan miliyan 3, in hau jirgi in yi zo Maka, in yi abun na gana, in laƙo haure ga bakina, in zo ina gwada ni Alhaji ne. Wannan ba shine haji ba. Aikin haji ingantacce tatacce, ka yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi shi. Ba wurin a kire ka Alhaji ko kada a kire ka, kai ne ka ɗauke faralin da Allah ya farlanta ma. Allah ya hore ma, ka ɗauke farali, ka yi gwargwadon ikon aikinka da ka samu, wanda Allah ya hore ma ka yi cikin ƙoshin lahiya. Allah ta'ala shi karɓa mana ayyukanmu. Saboda haka bayan Allah, aikin haji wajibi ne ga duk wanda Allah ya hore ma. Kuma mu sa niyya mai kyau, mu tsarkake zukatunmu a wurin ibada, wurin ayyukanmu na haji. Ba mu yi ta ruguguwa ba, ko kuma je Makka mu shiga nan mu fita nan, muna ta kallace kallace. Musamman akwai mahajjatan da ba abin da zake su, ya subhanallah. Bayan Allah, sai ɗakin Allah a garin da an ka saukar da Alƙur'ani, garin manzon Allah, nan wurin zina gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin manzon sallallahu alaihi wasallam, tsarkakakken gari, Ummul Qura, kace nan zaka saba ma Allah. Duk ƙasar ka ta Najeriya ba ta sai ka je ɗakin Allah, haramin Allah, nan zaka saba ma Allah. To lahira kace ma Allah ne wani tanadi? Kai ka hasarar dukiyarka, ka yi hasarar imaninka, a waye gari kana cikin dana sani, kana cikin hasararru. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayan Allah, mu riƙe aikin haji, mu koye shi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, sai mu aikata aiki, Allah shi karkare mana zunubai kamar yadda mahaifin mu suka haife mu. Na'am. Allah subhanahu wataala ce alhajj ashhurul ma'lumat. Shi da aikin haji watanni ne sanannu. Aikin haji watanni ne sanannu. Na farko akwai Shawwal, akwai Zulqaida, akwai Zulhijja, wa'inda su ne watannin da aka ayyukan haji a cikinsu. Kaga shi ma yanda azumi yake ayyamul ma'aduda, shi ma wannan haji ashhurul ma'lumat, watannu ne sanannu, kuma an gaya mana su. Faman farada fihin alhajj, duk wanda ya ɗaura niyya ya sa harami ga aikin haji, Allah subhanahu wa ta'ala ce wala rafasa. To daga yau da ka ɗaura harami, ba maganar jima'i tsakaninka da matarka, babu, ka kore wannan. Wala fusuq, babu duk wasu maganganu na banza na fasikanci wa'inda za su fita bakinka, babu su. Wala jidal, babu jayayya tsakaninka da wani auren aikin haji, babu duk wannan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ce duk abin da kuka aikata na alkhairi a wurin aikin haji, ya alamahullah, Allah ya san shi, ya gan shi kuma ya san shi. A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tazawwadu, ku nemi guzuri, ku nemi guzuri. Amma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ce fa inna khairiz zadi, mafificin guzurin da zaka samu ka riƙe, ka ɗaure, ka cije a cikin zuciyarka shine attaqwa, shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah a wurin aikin hajjinka shine babban guzurin da zaka yi amfani da shi. Da ka riƙe wannan duk, shikenan ka samu lahiya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa fattaquni. Allah ya ce ku ji tsoro na, ya ulul albabi, ya kuma abota hankula, ya mai hankali, ya mai tunani mai kyau, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Babu shakka Imam Bukhari ya ba mu labari, ya fitar da wani hadisi cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce wal hajjul mabrura, haji ingantacce wanda an kai a sunna, Aka gabatar da shi karanta suwa ta sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laisa lahul jaza, babu sakamakon da aga wannan aikin haji illa aljanna, sai aljanna ita ce sakamakon shi. Ban Allah, ga aljanna kyauta an gaya maka, hajjin da ya kuɓuta daga dukkan wasu aibubuka, ya tafi sat sunna, karanta su Qur'ani, karanta su hadisi da magabata, ce ga sakamakon shi shine gidan aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma min yawmin akthar min ma min yawmin, babu wani ne akthar ga mafi yawan kwanuka mi ayyamin daga inin da Allah yake ɗiyauta bayi, ya kare su daga shiga wuta, ya sa su aljanna, shine yawmul Arfa. Kamar da ya gabata, yinin Arfa yini ne mai albarka, yini ne mai girma, yadda mala'iku za su sauka a wannan yini, yinin za a gafarta ma daga zunubanka, yinin da za a sa ka aljanna. Ya kai bawan Allah, ashe ya zama wajibi gare ka duk abin da zai kawo matsala ga aikin haji ka kiyaye shi, kuma ka san matsayin rukuni yake daga cikin rukunin musulunci. Kar ka riƙe shi abin wasa, kar ka riƙe a'a wani Alhaji na, wani Alhaji na, ni ma na samu kuɗi bari in tafi aiki. A'a, ka tafi da niyyar ibada saboda Allah. Ka tafi ka biya kuɗi da niyyar za ka ziyarci a Madina masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka samu sarari ka shiga rauda, in baka samu ba yi addu'a, Allah ya san da ka kuma zai karɓa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a tsakanin rauda da gidan shi, mimbarin shi nan a cikin rauda, a cikin masallaci, tsakanin mimbari da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fadama ta daga cikin fadamun aljanna. In baka samu ba, tunda akwai ka'idodi yanzu game da shiga wannan wurin, akwai ka'idodin da su wa'annan matsara ke sa, ba kowa suke bari ya faɗa ba, akwai ka'idodin da suke sa kafin a shiga wannan wurin. To in baka samu dama ba, shikenan ka ziyarci ɗakuna ga sunan jere inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbansa, da ka tsaya ka yi addu'a kai ka wuce, ka yi addu'a kawai gare su ka wuce. Kana ƙariya kuma ga baki a can, in an buɗe ka shiga ka ga kaburuka tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama, ka yi addu'o'i ka fito. In ta kama ka je Uhudu, ga sahabbai ne da Allah ya gafarta ma, an kewaye su da waya, ka yi addu'o'i zuwa gare su ka wuce. In ka ƙare, akwai masjidin Quba, masallaci na farko wanda aka gina a musulunci, shi ma ka ziyarce shi, ka yi sallar nafila cikin shi, sai ka dawo. Galibin ayyukan da za a yi kenan Madina, ziyara wa'innan masallacin. Aikin haji tukuru daga 1 ga watan Zulhijja, to daga nan aikin haji ya kama shi. Yasa Allah ce wal fajri wa layalin ashr. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ubangiji Allah shi gafarta mana zunubanmu. Allah shi aza mu ga daidai, ya kautar da mu ga abin da daidai. Ya Allah, ka juya zukatunmu a wurin yin tsoronka. Ya Allah, ka juya zukatunmu a wurin yi ma da'a da biyayya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunansa masu kyau da siffofin shi maɗaukaka, muna roƙon Allah ya sa mu dace cikin wa'inda yake so kuma ya yarda da ayyukansu ya karɓe su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin masu umarni da aikata aikin ƙwarai, ya sanya mu a cikin da umarni masu hani daga miyagun ayyuka. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Aqumu ila salatikum liyarhakum Allah subhanahu wa ta'ala.